16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Zulaiha Abubakar ke fatan kun yi da lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na yanzu za ku ji sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Isra'ila don ganin an cimma nasara a yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Ukraine ta sanar da lalata wata gada a kogin Seine da ke Rasha a ci gaba da harin da take kaiwa yankin Kursk. Gwamnatin Sudan ta ce za ta aike da wakilai birnin Alkahira don tattauna yadda za a aiwatar da yarjejeniyar Jedda wadda aka tsara don ta jagoranci cimma tsagaita wuta a yaƙin basasa. Yayin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ana ci gaba da samun karuwar matan da ake yi wa fiɗa domin cire musu jarirai. Ta kuma tsoratar game da matsaloli na kiwon lafiya da ka iya kaiwa ga nakasa da kuma asarar rai yayin tiyatar haihuwar, musamman a wuraren da ba ingantattun kayan aiki. Wasu daga cikin mata sun bayyana ra'ayoyinsu.
A gaskiya ni na nemi amin fiɗa ɗin ba, gaskiya tsoro ne ya kama ni dan na ga yadda ake wahala.
Aiki ni ban son a min aiki.
Gaskiya ni dai a ra'ayina, mace ki aihu da kanki lami lafiya ki dawo gida.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Lafiya Zinariya, muna kuma tafa da taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko ga labarin duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Isra'ila don ganin an cimma nasara a yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma sakin mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Ana sa rai zai gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu da sauran masu faɗa aji a Isra'ila a ranar Litinin kafin ya wuce Masar ranar Talata. Yayin wani taro da Majalisar Zartaswa, Mr. Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta yi sassauci ba yayin tattaunawar tsagaita wutar. Hamas ba ta halarci taron kwanaki 2 da ya gudana a Qatar ba a makon da ya gabata bayan ta zargi Isra'ila da yin ƙari cikin sharuɗan da aka amince da su a baya. Jami'an lafiya a Gaza sun sanar da mutuwar akalla mutane 16 da suka hada da wasu yara shida tare da mahaifiyarsu sakamakon sabbin har-haren Isra'ila.
عيلة مدنية كاملة لا يوجد في أم وستة أطفال، أكبر طفل.
Mr. Khattab, kakan yaran shida, yake cewa laifin me suka yi, Biden ya zo da kansa, me yasa ba a kai harin rokoki kan Yahudawa ba, kashe waɗannan ne zai samar da tsaro a Isra'ila? Ukraine ta sanar da lalata wata gada a kogin Seine da ke Rasha a ci gaba da harin da take kaiwa yankin Kursk. Kwamandan sojin saman Ukraine, Janar Mykola Oleshchuk, ya wallafa bidiyon yadda gadar ta karye sakamakon hari ta sama. Ya kuma kara da cewar sun kai wa gadar hari ne don yankewa Rasha hanyar samun makamai. Shugaban Belarus Alexander Lukashenko ya ce ƙasarsa za ta kare kanta.
На белорусско-украинской границе более 120.
Mr. Lukashenko yake cewa mun jibge sama da dakaru 120,000 a iyakar Belarus da Ukraine don tsaron iyakokinmu. Kamala Harris na yaƙin neman zaɓe a jihar Pennsylvania ta Amurka a yau kafin ta nufi Chicago, inda jam'iyyar Democrat za ta tabbatar da ita a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa yayin babban taron jam'iyyar a wannan mako. Ita da abokin hamayyarta na jam'iyyar Republican Donald Trump suna ziyarce-ziyarce a Pennsylvania da manyan jihohin Rust Belt. 'Yan jam'iyyar Republican sun buƙaci Mr. Trump ya ƙara jajircewa, to amma yana ci gaba da taɓa muhibbar Ms. Harris. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya yi Allah wadai da masu sukarsa a gida da ƙasashen ƙetare bayan wata zanga-zangar rashin amincewa da nasararsa a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a watan Yuli. Ya shaidawa dandazon magoya bayansa a Caracas, babban birnin ƙasar, cewar duk wanda ke cusa kai a harkokin Venezuela zai ji kunya.
¿Dónde está el inmundo? ¿Dónde está el pataruco derrotado? ¿Dónde?
Shugaba Maduro na Venezuela yake cewa ina wanda bai nasara ba, ina Edmundo Gonzalez Urrutia ya ɓuya? Ina sane da shirin Juan Guaido, jagoran adawa, na tserewa daga wannan ƙasa ta Venezuela.
Gwamnatin Sudan ta ce za ta aike da wakilai birnin Alkahira don tattauna yadda za a aiwatar da yarjejeniyar Jadda wadda aka tsara don ta jagoranci cimma tsagaita wuta a yaƙin basasa. Ba a sanar da ranar taron ba, amma sojin Sudan ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah al-Burhan sun ƙi amincewa su shiga tattaunawar a Geneva wadda Amurka ta ɗauki nauyi. Yarjejeniya tsakanin sojin da dakarun RSF ta haɗa da bayar da damar shigar da kayan agaji da mayar da hankali kan takaitacciyar tsagaita wuta da kuma shirin kawo ƙarshen rikicin baki ɗaya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma a yau domin gabatar da shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif. Baffa Aisha, barka da zuwa wannan fili na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Yauwa, barka ka dai Haruna. Jama'a assalamu alaikum.
To Aisha, kamar sai in ce labarin farko ko Aisha?
To Haruna, labari na na farko shine na wani gari a Birtaniya da yake da to ɗin za mu ci ko albarkar tagwaye.
To.
Shi wannan gari sunan shi Inverclyde, a cikin Birtaniya yake.
Oh.
Irin ana yawan haifar tagwaye a cikin garin.
Tagwaye, eh. Ina ganin fa mun taɓa labarin garin nan a bara.
A bara kan tagwayen da suke shiga makaranta.
Kwarai ko, har ma aka canza ma garin suna Clyde, gaskiya ne haka.
Da Twin Clyde. Saboda tagwayen da ake yawan haifa a garin.
Kwarai da gaske, eh.
To sakamakon yawan haifan tagwayen da ake, zaka ga a duk shekara idan zangon karatu ya zagayo, sai ka ga ana haɗa seti setin tagwaye daga 10 zuwa sama ana shigar da su makaranta.
Na'am.
Kagan kaɗa mutum kamar 20 kenan. Kuma duk tagwaye. A bana saitin tagwayen da za shiga makaranta a zangon karatun farko, za shiga primary one kenan, su 10 ne.
To.
Kaga hoton su.
Ke san yau ga Suna alfahari da abin nan, suna biki suke yi abin nan, kamar sai a zo a haɗe duka waɗannan tagwayen a yi biki, a ɗaukai hotuna, sannan kuma su shiga makaranta.
Ga su nan da mata da maza. Ai abin Gashi nan Yanzu ga su nan ana ta murna, ga su nan duk da kayan makarantar su. Maza da mata za su shiga aji ɗaya na primary.
Kwarai kuwa. Ke ga wasu can sun rungume juna, 'yan
Ga wasu na yan tagwaye mata ne wa'annan su kuma ka gansu.
Haka.
To zaka gansu dai wasu saiti mata zalla, wasu maza zalla, wasu kuma mace da namiji.
Kwarai.
Haka tagwaye suke kamar yadda ka gani a wannan. To abin da ya janyo shi wannan aka fara hankalta da yawan tagwayen da ake kamar ya ɗauki hankali shine a shekara ta 2015. Ka gane? A wancan shekarar an saka setin tagwaye 19.
Kai kai kai, wato a ce yaro 38
To da takwas kenan yau daga 19 sau biyu da tagwaye tagwaye ne. To wannan ne ɗauki hankali sai aka hankalta.
Lalle dole su fara hankalta ya je akan garin.
Sai mutane hankalin su ya yayyo kan
Ina ganin watakila lokacin aka canza mai suna Twin Clyde.
suna gari kuma Twin Clyde. Yau kuma wannan shekara da muke ciki 2024 shi ita ce kaman karo na huɗu da ake shigar da tagwaye seti fiye da 10 makaranta.
To.
An dan samu kaman ƙarancin shigar da tagwayen a shekara ta 2018, a lokacin kawai seti huɗu tagwaye aka shiga makaranta.
Na'am.
To amma kaga tun daga 2020 kawo yanzu ana samun setin tagwaye fiye da 10 da ake shigar da su makaranta.
Wannan sai ya tuna min da wani labari da abokan aikinmu na sashen Yarbanci suka taɓa yi na wani gari a kudu maso yammacin Najeriya.
A Najeriya ma kenan.
Shi ma haka yake, ba dai ana biki ne na saka tagwaye makaranta ba, amma dai shi garin da wuya ka ga gidan da ba tagwaye.
Babu tagwaye. Wanda ikon Allah kenan. To ga ma in ga kuma Twin Clyde ma, inda su kuma setin da ake haifa ma na ya sunan su na yara har yana ya janyo hankalin da har kaga taron biki ake sosai in ma za a sa su makaranta.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To inda aka kai har za a ce a gari guda an samu tagwaye 19 masu shekaru kansu ɗaya, kaga abu ne mai jan hankali gaskiya.
Da su ɗaya, masu kaman yan kansu ɗaya za a saka su kuma makaranta. Seti 19, seti 19 tagwaye, wannan dole shi ne a shekara 2015 ya jawo hankalin mutane har garin ya fice suna a cikin Birtaniya.
Haka. To Aisha, labari na gaba da zan bayar shine labari ne na yadda wasu sabbin motocin taksi masu tuƙa kansu ke hana mazauna unguwar da garejinsu yake bacci.
A wanne ƙasa ne wannan?
Wannan a Amurka ne, a San Francisco.
To. To.
An ƙaddamar da motocin taksi masu tuƙa kansu
Mm.
waɗanda za ka kira ka faɗi inda za a kai ka kuma su zo ba direba kuma su tafi, su ɗauke ka su kai ka har inda za ka je kuma su dawo da kai.
Su ɗauke ka. To misali Haruna, idan taxi na tana tafiya irin aka zo irin an daka tsaye da mutane ake tsaye da motoci, ita ma tana tsayawa?
Tana tsayawa, komi an riga an tsara mata. Ba kya ganin idan kana amfani da wannan manhajar da ake kira Google Map, ai kaga idan kana tuƙa mota ma in ka kawo tana ce maka shiga kwana nan, ɗan rage nan da mita za ka shiga kwana ɗan rage.
Mm. Tana kai ka ko'ina. Kai kwana kwana kaza, eh. Ko nan da minti kaza zaka shiga kwana kaza dama hagu, eh.
To ai ke ga ko to su suna da ma wannan abun kan waɗannan motocin ma na wannan kamfanin ne.
To yanzu Haruna,
Don haka ke ga abu nasu kenan.
to a tambaye shi ne me yasa suke hana mutane bacci?
Abin da yasa shine an sa musu a wata na'ura ta hana karo. Ke san suna amfani da maganaɗisu ne, sensor kenan.
Eh, eh. Mm.
To an sa musu wannan maganaɗisun ta yadda da wani abu ya kusance su don a hana karo za su yi za su buga oda, horn kenan, yawwa.
Ƙara. Kamar hon kenan, eh.
To wannan oda ɗin da aka sa musu sai ya zama maganaɗisun ya yi ƙarfi sosai.
Ƙara.
To inda ake ajiye su sai ya zamana cikin dare kowace sai ta dinga yin oda saboda an aje wata mota a kusa da ita ta ɗauka kila karo ne za a yi.
Mm. Kusa da ita. Kamar zai za ta karo za ta yi.
To shine su mazauna unguwar sai suka fara ƙorafi suka ce gaskiya mu mun ɗauka kawo wannan kamfani a wannan unguwar ci gaba ne kuma zai ƙara kawo mana tsaro a unguwarmu.
Ci gaba ne. Eh.
To amma dai gaskiya yana hana mu bacci. Ke ga hoton motocin, sunan kamfanin su Waymo, kuma yana a birnin San Francisco na jihar California ta Amurka.
Kuma ga su nan da kyansu motoci. Wai mu kamfanin Amurka.
Yadda aka yi ma abin ya zo hankalin mutane ya zo akan wannan batun shine ɗaya daga cikin mazauna unguwar da suka kasa bacci saboda odar da motocin nan ke ci gaba da yi duk tsawon dare, ita ta fito a fusace ta ɗauki bidiyo ta saka a shafin sada zumunta don ta nuna ma jama'a halin da suke ciki.
Oda. Mm. Gaskiya.
To kankace mi dubban ɗaruruwan mutane sun kalli wannan bidiyon kuma mutane suka yi ta tutturawa har abin ya jawo hankalin mutane a unguwar, sai suka zo suka fara tsayawa suna sahu-sahu suna jiran su ga yadda motocin za su tashi daga wannan tashar su tafi wurin da za a caja su da wurin da kafin su samu wanda zai kira su.
Bidiyo ɗin. Eh.
To daga ƙarshe dai an ja hankalin kamfanin da ke da waɗannan motocin wanda wani reshe ne na kamfanin Google.
Mm. Mm. Okay, eh.
To shine sai yake bayani, mai magana da yawun wannan kamfani yake bayanin cewa su sun saka waɗannan na'urorin ne domin hana yin karo tsakanin waɗannan motocin nasu.
Mm, mm.
To amma yanzu sun sake sabunta waɗannan na'urorin, sun rage musu ƙarfi ta yadda eh, ba za su riƙa, a'a, ba ƙarar ba, ta yadda kafin dai su yi ƙara sai kafin su yi oda sai ya tabbata dai akwai hatsarin da ya kamata su yi oda.
Ƙarar da ba zai riƙa damun mutane ba. Mm. Za a buga musu. Mm, gaskiya an sake yi wa muna sai mu ma ya mutu mazauna wannan unguwa da wannan motoci suke barka.
Eh, haka. Ƙwarai ko.
To Haruna, wannan labari da nake tafe da shi shi ma na gaba a Amurkan ne, amma a Chicago.
To, to,
Wato labari ne na wata ma'aikaciyar makaranta da aka ɗaure a gidan yari tsawon shekaru 9 bayan ta yi satar fuka-fukan kaji.
to, to. Ikon Allah. Mutum ya saci fika-fikan kaji kuma a ɗaure shi shekara 9?
To ai ba wai fuka-fukin kaji ɗaya biyu ba ne, adadin fuka-fukan sun kai 11,000. Abin
To ina har ta ga waɗannan fika-fikan kajin har 11,000 ta sace?
ai eh, to a lokacin da annobar corona a 2020 kenan, to ka san duk ba a zuwa makaranta.
Mm, haka, haka, eh.
To irin ga ɗaliban da suke karatu a gida aka bata irin kamar kwangilar ta riƙa abinci ana kafin ko ana kai mashi abinci da aka saba a makaranta.
Eh, eh, haka, haka.
To lokacin take bin su tana kai musu, idan ta je kowane yaro sai ga babu fuka-fukin kaji.
Mm, to,
Kowa ya buɗe abinci sai ga babu fuka-fukin kaji. To haka ne aka tattara aka ga yawan fuka-fukan kajin da ta sata a cikin shekara ma guda, ga yawan su nan ga kuma kuɗin da ya kai na yawan kajin.
Fuka-fukan kajin. Kuma abin takaicin ma Haruna, matar da kaga ba yarinya ba, shekara 68.
Da takwas.
Kuma sannan a su kan a ta kanta kajin ma akwai su cinya, akwai ƙirji. Amma ta rasa abin da za ta sa ta ko ta ɗauka sai fuka-fukin kaji, kuma da kowane abinci ta tsame.
A'a, ai kin san kin san idan an cire ƙafa ko ƙirji za a hankalta, amma idan an cire fuka-fuki ba za ka hankalta.
To shi da tabbaci
Yanzu ko ke aka ba kaza don kin ga ba kaza ba fuka-fuki ko rabin kaza misali aka ce za a baki rabin kaza ke ka ga ba ba fiffike kila ƙwarai da gaske.
Ba fuka-fuki ba zan damu ba. Ba fuka-fuki ba zan damu ba tunda akwai wuri masu tsoka. To ita kuma nata jarabawar kenan, ta zauna ga kalla tana tsawon ta yi aiki tsawon shekara 10 a makaranta.
To shine. Wayyo. Ai shine yanzu ke
Sai akan wannan laifi na tsata fuka-fukin kaji tsakanin da Allah.
yanzu za ta shekara 9 a gidan yari kamar yadda a nan al'adar muke cewa kana bakin ramin ka.
To shine shekara 68 yanzu ka ƙara tara a kai.
Za ka 68 za ta kai 77 haka a can kaga in dai ba yawancin rai ba watakila za ta ƙara da rayuwarta a can.
To ka gani kusan 80 a can za ta mutu. Kuma sannan akan laifin ma na satar fuka-fukin kaji.
Na satar fuka-fukin kaji.
Da ma kajin ta kusa ta rubudum sai a ci, to amma fuka-fukai kuma aka tara yawansu da kuɗin su ya ba da wannan adadin.
To Aisha, labari na na gaba shine ban sani ba ko watakila ke za ki iya yadda a yanke miki yatsa don ki shiga wata gasa?
A ba zan yadda ba, ko kuma wace irin gasar ce ba zan yadda ba.
To shi kan wannan ɗan wasan hockey na ƙasar Australia mai suna Matt Dawson haka ya yi, ya yadda an yanke masa gaba ɗaya ta yatsarsa domin ya shiga gasar Olympics wadda aka kammala a birnin Paris.
To eh. Me dal to me dalilin da sai an yanke gaba ɗaya ta yatsa?
Wato abin da ya faru shine ya ji rauni ne a hannunsa wajen karɓar horo.
Eh. Eh.
Wani icce ya buge masa hannu har yatsan ya karye.
Ayya eh.
Bayan ya ji rauni aka kai shi asibiti.
Mm. Mm.
To shine likitoci suka ce masa wannan raunin da ya samu na karewar yatsansa zai ɗauki kamar wata 4 zuwa 6 kafin ya warke.
Yatsa shi eh. A a a ina.
Wanda ke nufin ba zai samu buga gasar nan ta Olympics wadda aka kammala a Paris ba a kwanan nan.
Paris ba. Mm.
To shine sai a likitocin sai suka ba shi zaɓi cewa in kuma yana son ya buga wasan da suka ga ya tsargu sai suka ce to sai dai ko in za a yanke yatsan gaba ɗaya, wannan watakila in aka sa magani ba zai fi mako 2 ba zai iya shiga fili ya buga wasa.
To. Ya damu eh. Subhanallah. Kuma ya amince.
Sai ko ya amince da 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 da, da abin nan.
A ina to. Mm, mm, mm.
To haka ko aka yanke masa yatsa. Matarsa ta kira tana ba ta so kada ta kada shi yarda kada ya yarda.
Ina.
Amma ina, shi ya riga ya ƙwallafa ransa ga wannan gasar.
Ya ba sai ya je ya buga gasar wasan hoki.
To haka ko aka yi aka yanke masa gaɓar manuninsa ɗaya.
Ɗan yatsan shi.
Eh, kin gani ga gashi nan riƙe da iccen ko kuma wannan sandar ta buga wasan hoki, ga kin ga yatsan shi gashi nan a guntule.
Gashi nan ya riƙe. A sandar ta buga wasan hoki ɗin. Mm. Ga nashi nan. A rabi zan ci a guntule rabi ne ko gashi nan dai an cire.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ikon Allah kenan.
To amma dai ya ce shi gaskiya bai da wani zaɓi, ya ga bai da wani zaɓi illa a yanke mai yatsa domin ganin a ganinsa idan bai buga wannan wasan ta Olympic ba kamar ci gaba da rayuwa a duniya ma bai da rana a gare shi.
A yanke mai yatsan.
Ki ji fa.
Shi sa ya ɗauki wannan matakin.
Ƙwarai da gaske.
To ba wa ya sani ko ya ci wannan gasa ko bai ci ba, ko ya ɗauki wata lambar yabo ko bai ɗauka ba, wa ya sani.
To in ya ɗauka dai ke ga ya zama ladan ƙafa, amma shi babban burinsa dai ya buga wasa a gasar wasanni mafi girma a duniya.
To an ya buga wasa.
Kin san wasan Olympic ita ce mafi girma a duniya, to kuma ya buga.
Kuma ya buga. Girma a duniya. Ya buga, burinsa ya cika.
Ƙwarai da gaske, Hausawa kan ce a sai da rai a neman suna.
Don neman suna. To Allah rufa asiri.
To Aisha, amin amin, saboda lokaci ina ganin nan za mu dakata da shirin namu na taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon. A madadin ki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To an gaishe da Haruna Shehu Tangaza. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 12 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To madalla, yanzu kuma ga Habiba Adamu da filinmu na Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Yawan mata masu cikin da ake yi wa tiyata ko fiɗa na ƙaruwa a duniya. To ko me ke janyo hakan?
Sai ku biyo mu cikin shirin don jin yadda za mu tattauna wannan batu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa ana ci gaba da samun karuwar matan da ake yi wa tiyata domin cire musu jarirai a faɗin duniya, inda ta ce karuwar yin fiɗar na nuni da cewa ana samun karuwar mata masu juna biyun da ake yi wa tiyatar haihuwar ba tare da dalilan likitanci na dole ba. A wasu bayanan da ta wallafa a shafinta na intanet a watan Yunin shekarar 2021 sun nuna cewa ana samun mace ɗaya cikin kowace biyar da ake yi wa tiyatar haihuwa, wato kashi 21 kenan cikin 100 na haihuwar da ake yi a duniya. WHO ta samu alƙalman ne sakamakon wani bincike da aka gudanar a shekarar 2018 wanda kuma aka wallafa a mujallar kiwon lafiya ta Birtaniya kan haihuwa ta hanyar fiɗa. Binciken ya tattara bayanai ne daga ƙasashe 154 na duniya kuma ya kasance wanda aka yi don sabunta irinsa da aka yi a baya a shekarar 2016. Binciken na shekarar 2018 ya nuna cewa damar da mata masu ciki ke da ita na samun yi musu tiyatar haihuwa ya bambanta daga wani ɓangare na duniya zuwa wani. Kamar a ƙasashe masu ƙarancin ci gaba, mata masu juna biyu kashi 8 ne cikin 100 ke samun a yi musu tiyatar don haihuwa, yayin da ƙasashen kudu da hamadar Sahara ke da kashi 5 cikin 100. Ƙasashen Latin Amurka da Caribbean matan masu juna biyu 4 ne cikin 10, wato kashi 43 cikin 100. Jamhuriyar Dominican da Brazil da Cyprus da Masar da Turkiyya matan da ake yi wa fiɗar haihuwa sun zarta waɗanda ke haihuwa da kansu a cewar WHO. Hukumar Lafiyar ta Duniya ta ce an samu ƙaruwar haihuwa ta hanyar tiyata a faɗin duniya daga kashi 7 cikin 100 a shekarar 1990 zuwa kashi 21 cikin 100. Sannan ta yi hasashen cewa idan aka ci gaba da samun ƙaruwar har zuwa shekarar 2030, gabashin Asiya zai iya zama yankin da ya fi kowanne samun ƙaruwar matan da ake yi wa tiyatar don cire jarirai idan aka kwatanta da sauran sassan duniya. Inda yankin zai samu kashi 63 cikin 100 na tiyatar haihuwa a duniya a shekarar ta 2030. Sai yankin Latin Amurka da Caribbean da zai biyo baya da kashi 54 cikin 100, sai yammacin Asiya mai kashi 50 cikin 100. Arewacin Afirka na biye da su da kashi 48 cikin 100, yayin da kudancin nahiyar Turai zai samu kashi 47, sai Australia da New Zealand da za su samu kashi 45 cikin 100 a sashen binciken. WHO ta bayar da shawarar ɗaukar matakan da za su rage yin tiyatar haihuwa da ba su zama dole ba a likitance. Haka zalika hukumar ta bayyana cewa tiyatar haihuwa kan janyo wasu matsaloli na kiwon lafiya, yakan kai ga nakasa da kuma asarar rai, musamman a wuraren da babu ingantattun kayan aiki da kuma samar da kulawa akan irin matsalolin da fiɗar ka iya janyowa. Shin koko aka ce ɗaukar rai? To wasu daga cikin hanyoyin da ke samar da ƙaruwar yin tiyatar haihuwar shine na matan da a raɗin kansu ke gwammacewa a yi musu fiɗar domin fitar da jarirai da suke ɗauke da su maimakon su haihu da kansu. To Najeriya na daga cikin ƙasashen kudu da hamadar Sahara Afirka inda hasashen binciken da aka yi a shekarar 2018 ya nuna cewa nan da shekarar 2030 za a samu ƙaruwar matan da ake yi wa tiyatar haihuwa zuwa kashi 39 cikin 100 a yankin. Hafsatu Sani Zangon Daura wata mata ce da aka yi wa tiyatar haihuwa fiye da sau ɗaya, kuma na tattauna da ita a Abuja, babban birnin Najeriya, inda na fara tambayar ta ko 'ya'yanta nawa, sai ta ce.
Yara na uku.
Kin haife su ne da kanki ko kuwa an miki tiyata ko a fiɗa an cire su ne?
Fiɗa aka min a gaskiya, dukansu uku.
Shin ke kika nemi a miki fiɗa maimakon ki haihu da kanki ko ya abin yake?
A gaskiya ni na nemi a min fiɗa ɗin ba, domin ina wajen shekara ta biyu a jami'ar na san cewar ni fiɗa za a min in na zo haihuwa.
To kin ce a jami'a kina karantan ilimin likita ne lokacin?
Eh, a lokacin ina shekara ta biyu kenan, an ɗan so mu kai mu asibiti muna ɗan ganin yadda abubuwa suke. To a lokacin ne gaskiya na lura da cewar kai, a gaskiya mata suna wahala wajen haihuwa. Wa'ansu za ki ga an shafe awa 20 da ana abu guda, naƙuda. Sai ki ga daga baya ma kuma sai a zo a ce sai fa an shiga an yi wannan fiɗar. Ko yaro ya maƙale, ko ita mamar ta galabaita, duk dai makamancin haka.
Tsoro ne ya kama ki ko?
Eh, gaskiya tsoro ne ya kama ni, dan na ga yadda ake wahala.
Kuma sai na ga cewar in dai da akwai yanda za a kusar da wahalan nan, to don me yasa za ka sa kanka cikin wannan wahala inda akwai wata hanya ta daban.
Haihuwar ki uku kuma duk tiyata aka miki, ba wata matsala ta rashin lafiya da kika taɓa samu?
Gaskiya alhamdulillahi rabbil alamin, ni ban samu wata matsala ba. Kwata-kwata, ko wannan ciwon ma da sauransu da ke a gaskiya an bani magunguna masu kyau. So ko ciwo ma na wajen fiɗa ɗin da sauransu ba ciwon wani gagarumin ciwo ba ne ba. Ni dai a gaskiya alhamdulillahi Allah ya bani sauƙi. Farkon cikina ne ya ma ɗan ban wahala. To shi cikin ma ya fi wahala akan haihuwa a gaskiya. So ni ko yawanci ma in mutane sun zo suna tambaya ta shawara, 'yan uwa da abokan arziki za su tambaye ni, to ke ya kika gani, in yi CS ko in yi waye? In ce ni dai CS na yi.
Amma wasu na ganin kaman yi wa mace tiyata zai fi ɗaukar lokaci in aka yi la'akari da su jinya da wahalan da ake sha idan aka yi mace tiyata, ba kamar wacce in ta haihu da kanta ba, in ta haihun shi kenan wahalar a iya tiyata tafi.
A gaskiya ni dai ban fuskanci duk wa'annan wahalhalun da ake magana ba. Domin an mun tiyata kuma bayan sati ɗaya an zo suna, tambaya ma ake yi wace ce mai jegon. Ba ma a san ni ce mai jegon ba don saboda ina nan ina abubuwa, ina kai da kawowa hakan nan.
Amma kina da masaniya cewa akan fuskanci matsalolin har takan kai ga watakila illata mutum kuma rasa rai gaba ɗaya ga mace?
Gaskiya yanzu ya zama abin da ake ce ma routine, wato a yau da kullum ana yin wannan tiyatar. So ba wani abun mamaki ba ne a cewar mace ta yi tiyata sau uku ko duka haifuwan da za ta yi an mata tiyata kuma tana nan tangargam. Abin ya zo ya zama masu kansu likitocin masu yi sun ƙware da shi, ya zama jiki. Because za ka ma yi wahalar ta naƙuda awa da awanni, daga ƙarshe sai a zo a ce to ai dole ma sai an zo an yi wannan emergency C-section ɗin.
To ganin yanayin Afirka, musamman ƙasashen yammacin Afirka, da lauci da yanayi na watakila ma rashin ƙwarewa ko rashin isasshen kayan aiki. Shin a iya cewa yin tiyata shine zaɓi fiye da haihuwa?
Gaskiya kin gani na yi aiki a asibitocinmu na nan, na kuma yi aiki a ƙasan waje. Ina ganin bambanci wanda kuma zai sa ɗin ni experience ɗina a gaskiya ba a nan aka mun ba. Shi yasa zai iya yiwuwa zan yi magana akan ni abin da na fuskanta yanayi mai kyau. Zan faɗi abu mai kyau game da abin da na fuskanta. Amma na san cewar mutane da yawa da suke zama a nan ko kuma ake musu fiɗa a nan suna wahala. Domin haka ba zan ce eh kowace mace in dai tana neman sauƙi a je a mata fiɗa ba a gaskiya, in dai a wajajenmu nan ne. Duk da dai gaskiya mu likitocinmu ma a nan a dai asibitocin gwamnati da asibitocin kuɗi ma duka a manya-manyan birane za ki ga cewar da akwai ƙwararru. Amma a su ƙauye da sauransu wa'ansu ma kawai masu taron aradu da kane.
Ku kasance da mu a mako mai zuwa. Amma kafin sannan kuna da damar sake sauraron shirin na yau idan kuka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com, ko kuma ku lalubo dukkan batun da kuke so cikin waɗanda muka tattauna a baya tare da rubuta Lafiya Zinariya BBC Hausa a shafin matambayi baya bata na Google. Ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Habiba Adamu da filinmu na Lafiya Zinariya. A shafinmu na intanet wato bbchausa.com mun wallafa abin da ya sa wata uwa a ƙasar Indiya ke son ɗanta ya mutu. Sannan a ɓangaren wasanni mun wallafa yadda aka ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea duk da 'yan wasa 11 da ta ɗauka kan a fara kakar bana. To kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin kanun labaran da kuka ji. Kun ji cewa gwamnatin Sudan ta ce za ta aike da wakilai birnin Alkahira don tattauna yadda za a aiwatar da yarjejeniyar Jidda wadda aka tsara don ta jagoranci cimma tsagaita wuta a yaƙin basasa. Sannan ƙasar Ukraine ta sanar da lalata wata gada a ƙasar Rasha yayin da take ci gaba da kutsawa Rashan.
To a madadin Ahmad Wakili, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.